Bambancin Vidmate da YouTube channel nake son bambanta muku a yau. In ka shiga Vidmate, Vidmate shi ana yin downloading ne na duk wani abu na cikin YouTube. Zaka yin search din shi a cikin Vidmate, inda zaka ɗauko shi kai tsaye, abin ba shi da matsala. Yanzu kamar haka, zaka rubuta sunan bidiyo da kake so. Bayan ka rubuta sunan bidiyon da kake so kai tsaye, bayan ya nuno maka, to zaka choosing ka zaɓa wani bidiyo ne ya burge ka wanda kake so ka ɗauko ɗin. Idan ka shiga bidiyon da kake so ɗin ya buɗe, to shi kai tsaye bambanci da YouTube, zai nuna ma wannan arrow n, ga wani arrow nan na motsi. To arrow n nan zaka taba shi ne gurin yin downloading, download. Sannan kuma in bidiyon waƙa ne, zaka yi downloading din waƙan, ba zai to a bidiyo ba, sai to maka a waƙa. Yanzu za ku ga bambancin, kun ga bambancin nan da kan wa'innan number din zuwa jan ƙasan abin nan shine ƙarfin bidiyo, ka zaɓa clear nawa ke so. Daga kan kuma sama da abin ka gashi na rubuta music, ga nambobin su, sai ka zaɓa shi ma in a waƙa kake so ya to maka, zai to maka a yanda kake so in waƙa ne. In kuma bidiyo ne, daga kan ƙasa ga nauyin shi nan ƙasa shine bidiyo, sama kuma gashi na rubuta music. Ka lura idan ka taba music din bidiyon, a jikin hoton poster na bidiyon a dan sama za ga sama alamar bidiyo. Idan ka taba wannan kuma ga hoton earpiece ya fito a dan saman bidiyon. Bambancin in a bidiyo kake so to in kuma maganan shi zai to ma a matsayin waƙa kuma, to kaga shi wannan yana daɗin downloading na komai, yadda zai tinga taho maka a bidiyo ko a music, duk yanda kake so zai tafi ma da shi. Sannan sai ka zaɓa ma clear da kake so. Bayan idan ka yi downloading, gashi nan kai tsaye yana da sauri tahowa abu. Yanzu gashi nan na yi downloading din shi ya to kai tsaye. Sannan wannan application din na Vidmate ba a cika search, in kai search din shi a Play Store ko wani guri ana samun application din, amma fake suke badawa, za a gan shi kamar chat ne ko wani abu, gaskiya bai da kyau. Ga mai bukatan wannan application din na Vidmate, za ka iya turo min recharge card MTN ko Airtel na 100 naira a wannan lambobin wayar tawa kai tsaye. Idan ka turo min shi, inda zan turo ma application din a take a nan kai tsaye. Sannan yanzu zan nuna muku bambancin Vidmate ɗin nan YouTube. YouTube shi sauƙin shi, idan ka shiga cikin YouTube kaga bidiyo wanda ya yi maka, shi ma za ka shiga ne kai search. Idan kai search ɗin bidiyon nan da kake so a YouTube, za ka shiga cikin bidiyo da kake so kai tsaye. Idan ka je ka zaɓa kalan bidiyon da ka ga ya burge ka ko kuma kake so ko wani abu, to application ɗin da na faɗa muku yanzu, downloading ɗin shi yanda za ka yi ka same shi, sai dai ka turo mun recharge card 100 naira, ni kuma inda zan sai data da zan turo maka shi kai tsaye ta WhatsApp number ɗinka. Sannan idan ka shiga, za ka ɗan ja saman bidiyon kaɗan, ga wani arrow na ya fito, alama za ka tura waƙan, za ka tura bidiyo a YouTube. Idan ka taɓa shi, abin a sama gashi na wani copy link daga gefe, abin gefen su WhatsApp ɗin nan, gashi na an sa copy link. Idan kai copy link ɗin shi, to za ka iya dawowa fuskar waya a wayarka, sai ka koma cikin Vidmate. Idan ka shiga cikin Vidmate kai tsaye, bayan Vidmate ɗin ya buɗin ma, sai kai back, kai back, ka shiga gurin search ɗin nan, sai ka goge sunan da kai search. Idan ka goge, sai ka taɓa gurin search, sai ka matsa gurin nan search ɗin nan. Idan ka matse, ga wani abu na fito ma, sai ka danna paste. Ka yi posting ɗin sunan link ɗin wancan. In kai search, kaga Vidmate zai kawo maka wannan bidiyon kai tsaye. Kaga YouTube shi ba a downloading ɗin bidiyo. To yanzu kaga yanda nan taɓa link ɗin, gashi na fito min a Vidmate. Shikenan, sai dai in taɓa wannan arrow ɗin inda zan yi downloading ɗin shi kai tsaye. Sai na faɗa muku, yawanci kuna ganin application ɗina ina ce muku ku turo mu recharge card ko wani abu, za ku ga kaman neman kuɗi ake da abin ko wani abu. A ba haka ba ne. Application na akwai wanda suke buƙatan abubuwa na da yawa, sai su dinga tambaya na a ina zan samu, a ina zan samu. Ba wahala ta sauƙi ko wani abu. Ina da creating ɗin apps ne, ga mai buƙata ne na baku zaɓi.